Uwana masu bi Krista, ni ne mai suna Pastor Ɗan Rikici, Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State, jihar ƙasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda Almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. A na zo ne domin in sanar da ma Krista, lokaci ne ya kai wanda kowane Krista idanun shi ya buɗu. Domin abubuwan da yana faruwa, yanda ana kakkashe Krista a Kaduna, ana kakkashe Krista a Benue, ana kakkashe Krista a Plateau State, ana kakkashe Krista a Taraba, ana kakkashe Krista a wurare daban-daban daban a ƙasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba, sai dai in ji tsoron Allah Ubangiji wanda ya halice ni kuma ya samun ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne, in ya so ko a tura mun police ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun soja ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun polisawa ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne. Kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa, zan so in yi magana game da shugaban kasan Plateau State, Lalong mai suna Lalong State. Lokaci ne ya kai in baka buɗe idanu domin ka taimaki kasanka ba, za a kakkashe Krista. Za a jijjima Krista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa, lokaci ne ya kai Krista, kowane Krista ya buɗe idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba man shi ba za ta bacci ba, kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana, ina kiran Krista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki. Annabi Dauda ya yi yaki. Annabi Musa ya yi yaki. Annabi Iliya ya yi yaki. Annabawa sun yaki. Kar a wani ya ruɗe ku ya ce a'a, a mare ka a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba, mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wansu mu Krista sai mun zama musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Krista, lokaci ne ya kai mu buɗe idanu. Ina so in yi magana da shugabannin CAN na Najeriya gabaki ɗaya. Kuna karɓa kuɗi, kuna karɓa kuɗi ana biyan ku, ba kwa iya yin magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya. Zan so in gaya muku to lokaci na kai idan ba ku yi magana da abubuwan da yana faruwa ƙasar Najeriya ba, jinin wanda ana kakkashe su a Kaduna, Plateau State, wurare daban-daban daban, jinin su sai ya yi magana a kan ku CAN. Ina so in sanar da wannan sako domin a gaya wa Najeriya gabaki ɗaya, a gaya wa duniya gabaki ɗaya, ba tsoro nake ji in gaya ma mutum gaskiya ba. Idan ba ku bar zancen wannan ba, ku tashi ku yi maganan gaskiya, domin kuna bi ana ruɗan ku da kuɗi, ba kwa yin magana da yake ba bi kwa gida ba. An kakkashe mutane a Plateau State, an kakkashe mutane a Mayango, an kakkashe mutane a Kuru, an kakkashe mutane a Plateau State, ba ku yi magana ba. Yan uwana, lokaci ne ya kai wanda zan yi gaya ma kowane Kiristanci, kowa ya buɗe idanu, kowa ya yi yaki. Ba lokaci ba ne da za mu siya muna ce wai a'a, muna kuka muna addu'a. Lokaci ne kowa ya ɗauke makamai, kowa ya ɗauke bindigogi. Duk Fulanin da aka gani a ƙasar Najeriya da ya ce ba zai kawo zaman lafiya ba, a kashe shi. Duk musulmin da ya ce ba zai kawo zaman lafiya a Najeriya ba, a kashe shi. Ina kawo wannan kashedi ne bisa ni babban mai bishara, ba na tsoro. Jini na ba tsoro nake jini na ya zuba ba. Ba tsoro nake a harbe ni da bindiga ba. Domin idan addinin Kiristanci zai ci gaba a Najeriya, shi nake so. Yan uwana masu bi, zan yi magana ga shugabanninmu na Najeriya, su Papa Adeboye. Kun ɗauke kun yi shuru, ana kashe Kirista kun yi shuru, ana kakkashe Kirista kun yi shuru, kuna damuwa da crowd naku ne, ku hau jirgi, ku hau jirgi ku je can, ku shine damuwan ku. To yan uwana, ina son gaya muku su Papa Adeboye da Oyedepo da su Johnson Suleman da su Paul Enenche, lokaci ne ya kai wanda kada ku bi crowd, lokaci ne ya kamata ku siya, ku yi magana domin Najeriya, ku yi magana domin abubuwan da yana faruwa. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan mu Muhammad ba ne. Najeriya kasan Yesu ne, ba kasan Muhammad ba ne. Idan Kirista ba ku tashi kun yi magana da abubuwan da yana faruwa wannan bidiyon da nake magana ba, Za a bi mu har gida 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 a kakkashe mu. Lokaci ne ya kai zan yi magana game da Lalong. Lalong, kana jira ina magana wannan bidiyon. Kana ce kana wai gwanda ka mutu domin Buhari, gwanda ka mutu domin dan kasanka, domin abin kunya, abin kaito. Wai ka ce sai dai ka mutu domin mutum banza wanda ba san da shi ba. Yan uwana, ina so in gaya maka, yan uwana Krista gabaki ɗaya, ina wannan maganan da bakin ciki. An kakkashe mutane a wurare daban-daban ba a sa kofi ba. An kakkashe mutane daban-daban ba a sa kofi ba, amma a lokacin da za su kai attack a kasan Mayango shine an sa kofi da yake an kashe su. To yan uwana masu bi, Krista, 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 Krista na Plateau State, Krista, lokaci ne ya kai wanda kowa ya ɗauki makamai, wanda kowa ya ɗauki kayan yaki, domin annabawa sun yi yaki, manzanai sun yi yaki. So duk wanda ba zai yaki ba ya ce wai ana yaki, Yesu ya ce kada ka kashe ɗan wanka. Lokaci ne ya kai dole ne a yi kisa, dole ne ya kai a rubuce yake a littafi, ya ce za a yi yake-yake, za a yi bumamumai, dole ne za a yi yake-yaken. Kuma yanzu aka fara, ana kai yaki, ana kai ataka wurare daban-daban, ana ce wai a mu zauna lafiya, ba za mu zauna lafiya ba. Yan uwana mutanen Adamawa, yan uwana mutanen Gombe, yan uwana mutanen Taraba State, yan uwana mutanen Borno, yan uwana Krista, mutanen Najeriya gabaki ɗaya, lokaci ne ya kai kowane Krista ya buɗe ido. Idan bai buɗe ido ba, haka za a bi mu ƙasashen mu a kashe. Lokaci ne ya kai wanda duk Fulani, duk musulmi a wannan bidiyon da nake magana, duk Fulani da musulmin da ya ce ba zai zauna lafiya ba, ina magana a matsayin Baba Paul Gindiri na biyu. Idan ba za a zauna lafiya ba, Krista, wanda ya yi rai ya yi rai, wanda ya mutu ya mutu. Ina wannan ba da wannan bidiyo ne domin a sanar da shi a ko'ina a Najeriya, ba tsoro nake ji ba. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya bindiga. Lokaci ne ya kai kowane Krista ya siya makami. Lokaci ne ya kai kowane Krista a kasan Plateau State ya tashi, domin ba lokacin wasa ba ne. Wannan sako ina kawo ma ga Krista. Ni dan Plateau ne, ni kuma ba an gashi ne. Ba tsoro nake yi in mutu ba, Birom Krista ne, Mwaghavul Krista ne, Angas Krista ne, Tarok Krista ne. Abubuwan da yana faruwa a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, lokaci da ya kai kowa da kowa ya tashi. Domin gaskiya abin da yana faruwa kasan Plateau State, ba zan ji tsoron ko bindiga ko alshashin mutum ba. In ya so a tura min alshashi a kashe ni, amma na riga na faɗa, Krista, idan yau na mutu jini na na wuyan ko shugabannin ba ku yi yaki ba. Na faɗa abin da Ubangiji ya mun magana. Domin lokaci ne ya kai musulmai ba mutum ba ne, Fulani ba musulmi ba ne. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan jihar ba. Najeriya ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Plateau State ba za ta taɓa zama kasan musulmi ba. Ko da musulmai, baran sako ga musulmi da Fulani Najeriya da kuna zuwa kasan Plateau State domin ku kai attack. Sako ne nake kawo muku dukkan ku kuji kuji. Plateau State kasan Almasihu ne. Karya kuke yi, karyan boka ya ci maye, karyan maye ya kama pastor. Ina so in gaya muku cewa Plateau State kasan Yesu ne. Ina kawo wannan bidiyon domin a sanar ma duniya gabaki ɗaya, domin ku sani ko ku ki ko ku ju. Krista, lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Musulmi na mulki ba don addinin Kristanci ba ne, don addinin Musulunci ne. Musulmi na mulki yana siye, suna siye bindigogi, ana turo musu bindigogi daga Iraq, ana turo musu bindigogi daga Saudi Arabia, ana turo musu bindigogi daga wurare su Chadi. Amma sai mu ce wai wai akwai zaman lafiya. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya, ka ce ni Pastor Paul ɗan rikici, Baba Paul Gindiri na biyu, na dawo ne in faɗa ma kowane Krista, idanunmu ya budu, in bai budu ba akwai sauran zubar da jini. Ubangiji ya taimake mu. Amin.
To ‘yan uwa musulmi masu saurare na, ba dogon jawabi zai ba saboda yawan bidiyon nasa yana da mintuna da yawa. Kamar yadda kowa ya sani, bidiyon na mutane da sun ɗan tuturo min shi da dama a WhatsApp, kuma har yau ban ga malamin da ya yi tsokaci kan bidiyon na ba, ina ga sai Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna idan ban manta ba. A wannan bidiyon baya buƙatan ta'aliki da yawa. Sannan magana ta biyu, Akwai bidiyon da na yi tsokaci a kai kwanakin baya na wani fasto na minti 3 a inda yake magana da Hausa da Turanci. Wasu suka ce ban fahimci bidiyon ba ne, ina faɗin abin da bai faɗa ba. To ina ga duk waɗannan daga cikin musulman da wasu daga cikin kiristocin arewa masu bibiyan mu, wannan ina ga zai tabbatar muku da abin da yake tafiya yanzu ba tare da na yi dogon jawabi ba. A iyakan abin da zan ƙara akan wannan, kuna da jin abin da yake faɗi, kuma wannan magana ya yi ta kuma bidiyo ya ɗauka, kuma ana ɗaukansa kuma yana yaɗa kuma yana ba da sako, wanda duk wanda ya kalla ya san cewa a tsarin ƙasa ma wannan bai cancanci ya dinga yawo a cikin jama'a ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan zai bayyana maka tsantsar rashin adalcin da ake musulmi a ƙasar nan, ta yadda malami magana kawai zai yi mai harshen damu, amma za a tuhume shi da ta'addanci ko Boko Haram. Da dama wasu sun tafi lahira a ƙasar nan saboda tuhumar yin zafi a wajen wa'azi. Wasu da dama suna prison saboda irin wa'innan maganganu wanda ba su kai kwatan-kwatan abin da wannan ke faɗi ba. Wasu malaman suna prison. A Dr. Nazifi Albayan Jos yana daga cikin malaman da gwamnatin Jonathan ta kulle shi tsawon shekaru saboda tuhuman cewa dan Boko Haram ne. Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, shi da Nazifi bai kwatankwacin wannan ba, ba ma wa'azi yayi ba. Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, ya yi maganganu. Maganganunsa ba su yi kwatan-kwatan abin da wannan ya faɗi ba, sai da ya shiga hannu aka kulle shi a prison, sai da ya yi belin kuɗaɗe masu yawa kafin ya fito. Ala ayi hal, mahaifina ma da ya fito yana magana akan setulun da Boko Haram tsakanin gwamnati da Boko Haram a wancan lokaci, wanda har magana sun yi lokacin yana raye, lokacin Boko Haram na farko-farkonta, nan aka zo aiji zai sa aka kama shi. Daga baya suka sake shi bayan sun gama tuhuman nasa. Amma wannan abin da ya faru kwanan nan ya faru. Daga faruwan wannan abin zuwa yau bana gari, bidiyon na aka yi ta turo min shi, har yau ban ga wani abin da ya yadu a social media na Allah wadai da wannan ba, ko wani abu makamancin abu. Ba mu san ko me aka yi ta ƙarƙashin ƙasa ba, domin ta iya yiwuwa gwamnati ta yi wani abu, amma wannan is public abu ne wanda ba za a ɓoye shi ba, sannan za a yi shi jama'a su san an yi saboda gudun tada rikici da tashin tashina. Wannan kenan ko. Sannan duk wasu jaridu da suke yada propaganda kan musulunci da ta'addanci ba su ɗauko wannan bidiyon ba, kuma na tabbata sun ga wannan bidiyon, amma ba wanda ya ɗauko ya magana akan wannan bidiyon. Wannan shine zai ci gaba da bayyana maka mu wannan wato wani nasara ce da ga Allah. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya ishe mu na yaki. To wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan asisa. Idan muka duba wannan lamari na abin da wannan mutum yake faɗi, yana ƙara bayyana bara'a da wanke wanda Allah ke ma addinin mu da sunan ta'addanci da ake zargin mu da shi. Sai ga shi yanzu abin daga wajensa yake. Kowa ya san abin da ya faru a Plateau, ba sai an faɗa ba. Waɗanda suka fara zuwa suka kashe mutane, kafirai ne suka kashe musulmai a ƙasan nan. Ina son kowane kirista kowaye shi ya gaya min a history ɗin ƙasar nan ina ne musulmai suka taɓa zuwa suka kashe kafirai kiristoci ba tare da sun musu komai ba, ba tare da su ne suka fara kisan ba. A gaya min duk a tarihin Najeriya ina ne aka taɓa yin haka. Haka kowane musulmi ya ɗau makami ya kashe kirista, a ina aka taɓa yin haka? Amma mu za mu iya irga muku adadin abubuwa wanda ya faru kwatankwacin wannan, ta yadda kuke ɗaukan makami kuna kashe musulmi ba tare da musulmin sun muku komai ba, ko da sunan ƙabilanci ko da sunan siyasa da abubuwa makamantan wannan. Amma irin abin nan wai shine wai ga mari ga tsinka jaka, a kashe mana yan uwa sannan mu ce ba mu yadda ba. Wannan ya fito ya bidiyo yana cewa ya ba da umarni, a matsayin shi nawa? A matsayin shi nawa? Kuma gwamnati ta ga wannan bidiyon, za ta ce bata ga wannan bidiyon ba. Kuma ana so ƙasan nan ta zauna lafiya. Mu an lallasa mu, an ce mu yi haƙuri kan mu tada fitina, mu ce mutane su tashi su ɗauko ka a hannunsu. Wani yana ba da umarni a matsayin shi ko na malamin Kirista, kuma ana maganan kar a ɗau doka a hannu. Amma tare da haka za ga wasu munafukan malamai masu ci da addini ta harkan haɗin kai da kiristoci, haka suke zuwa in sun tashi madadin su fito su Su tsawatar kan wannan matsala, amma in sun tashi sai su riga rara gefe suna haɗa hatta da musulman a ciki a musu kuɗin goro. Idan gaskiya ta zo, kowane ɓangare ka gaya mashi gaskiya. A daidai lokacin da wani ɓangare laifi, to ba za ka haɗa da wani ɓangaren da ba a san yayi wannan laifin. Wanda ya laifin shi za a gaya mashi bai kamata ya gyara ba, ya yi wannan laifin ba. Da dama su wayanda suke nake magana akan su sun san ko su suwaye. Ala ayyi hal, wallahi wannan matsalar da ke faruwa ga ta, kuma ana son wai ƙasar ta zauna lafiya. A haka ana son ƙasar ta zauna lafiya. Mu kamar yadda muke faɗi a kodayaushe, addinin mu ba addinin tashin hankali ba ne. A kullum annabi har magana ya akan kafirai yake cewa daga kashe kafirin da kuke zaune lafiya, kafirin amana. Kaga musulunci ma sai da wato raba kafiran gida biyu, da wa'inda suke yakan ku da wanda ba za su yakan ku. Yace wa'inda suke yakan ku, Allah ya ce ba ku ba su. Wa'inda suka ce a zauna lafiya, ba sa sukan addinin ku, ba sa kashe ku, ba sa koran ku daga gidajen ku. Allah ya ce ban hane ku ku yi mu'amala da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk kafirin da kashe kafirin amana ba za ka ji kanshin aljanna bare ka shiga. Manzon mu ya faɗi wannan magana, gargaɗe mana ya ce kar mu kashe kafirin amana, kar mu kashe kafirin amana. A filin yaƙi wani ya je ya samu wani, ana yaƙi, kafiri ne, yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a zamanin manzo Allah. Yana zuwa ya daga takobi zai sara masa, ya faɗi la ilaha illallah kuma ya kashe shi. Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Wa annabi ya mai kace kace a wani lokaci wanda zai ga ruwayan zai ga abin da ya faru. Sannan idan muka duba, su ne a haƙu mu musulmai da muka tsaya muna yaƙi da junan, muna munafinci, muna ƙoƙarin cin dunduniyan junanmu, su ne a haƙu da su mallaki makamai ko mu ne a haƙu? Babu addinin da ya faɗa cewa sai ya yi amfani da abin da ya shafi self defense sama da addinin musulunci. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Haka Allah ya faɗa. To ala ayi hal, wallahi ni ina nan a nan wajen, kuma ko da yaushe duk abin da zai kawo mu ƙasan nan matsala, al'umma matsala, Allah ya zan yi magana. Amma mu har abada bakin mu ba zai tada hankalin da za a je zubar da jini ba har abada. Amma wallahi za mu gaya ma jama'a cewa duk abin da zai kai komo a ƙasar nan, kowane mutum ya kare kansa, yi ƙoƙarin tanadan abin da zai kare kansa. Wannan ba laifi ba ne ko a tsarin ƙasa. Saboda ga irin shirin da suke, ga abin da suke tun suna yi a bori, ga abin da yake bayyana a fili. Kuma ku duba, sako yake ba gwamnati saboda shi isasshe ne. Aula wanda suke addinin ƙarya suna tanadan makamai don su yaƙi masu addinin gaskiya, kai mai addinin gaskiya sai ka tsaya wa'innan suna faɗin maganganu marasa kyau. Me Sayyidina Umar ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi lokacin sulhu Hudaybiyya? Annabi ya ce a koma, ba za a shiga Makka wanda lokacin ba. Sayyidina Umar yake cewa idan sun mutu ina za su je? Annabi ya ce wuta za su je. Ya ce mu in mutu ina za mu je? Ya ce aljanna za mu je. Sayyidina Umar ya ce me yasa muke jira ba za mu shiga mu yaƙi ba tunda muna da garantin inda za mu koma wajen ubangijinmu? Allah ya riga ya faɗa cikin Alkur'ani, da mu da su ba wani bambanci tsakanin ƙarfi da wato ainihin dantse da zub da jini. Allah ya ce kamar yadda suke jin zafi in an soke ku haka kuke jin zafi, amma innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Suna jin zafi in an harbe su da bindiga ko an soke su da takobi, kuma kuna jin zafi, amma bambancin ku da su kuna fatan samun rahamar Allah, su ba sa fatan samun rahamar Allah. Amma alhamdulillah, wannan bidiyo yana ƙara bayyana mana addinin mu addinin zaman lafiya, don kullum muna cewa zauna lafiya, kuma addinin mu abin da ya karantar da mu shine mu zauna lafiya da Kirista, ba mu yaƙe su ba. Kuma ba inda addinin mai ce mu je mu yaƙi, kuma muna bin wannan karantarwa, don kuwa ba wanda suka kai musulmai hakurin zama a ƙasan nan tsakaninsu. Kuma wannan mas'ala da yake faruwa ta abin da ya shafi kashe-kashe da waye-waye, zub da jini, duka dai ana yi, da yake faɗin cewa ana kashe Kirista a wajaje kaza da sauransu. Ina ne aka fi zubar da jinin musulmi in ba a Najeriya ba? Duk inda zaka ji idan an kashe mutane 100 zaka samu 99 musulmi ne, in ma za a samu da ba musulmi ba kashi ɗaya ne cikinsu. Amma ka ji ana magana wai suna ana kashe Kirista. Duk wata bala'i in ya tashi a ƙasar nan, musulmi akan musulmi yake karewa. Amma mun zauna mun shiru, wannan abin ya faru inda ka san bai faru ba. Mun ja baki mun shiru ba. Abin da ya kamata mu tashi ba ne mai magana mu bayyana ma duniya, mai magana da turanci yayi, mai da Hausa yayi, mai kaza yayi, masu rubuce rubuce su yi, dan mu barrantar da kanmu daga ta'addanci, mu bayyana su waye yan ta'adda. Wani yau ya wannan magana za a ce dan Boko Haram ne.
To ala ayi hal, wannan magana da ke faruwa, muna miƙa saƙon zuwa gwamnati. Lalle irin wa'annan mutanen ba sa so a zauna lafiya. Kuma da yake cewa ƙasar Najeriya ƙasar Kirista ne, ƙarya yake. Shi ya san ƙarya yake, kuma su sun san ƙarya suke. Hatta Plateau ɗin da suke magana, wallahi ƙarya suke. Kashi nawa suka ɗauka a Plateau ɗin? Adalci, iya adalci muna musu a ƙasar nan. Kashi nawa suka ɗauka a Plateau State? Amma suna magana cewa musulmi ba zai yi mulki ba. Ga Benue State nan, su ake da adadin ƙasa, ga waye waye. To ala ayi hal, duk wanda ya san wannan lamari ya san me yake faruwa. Ya kamata mu ringa hangen nesa, mu san me ya kamata muka faɗi. Amma wannan mutumin ya kamata gwamnati ta san me ya kamata ta yi akan shi, domin tun kafin ire-irensa su ƙara yawa, ƙasar ta ki zama lafiya. Wani malami daga cikin malaman addini ya sake buɗe baki magana, kaga ƙasar za ta kwaɓe. To wannan yana daga cikin abin da muke yawan ba da shawara mu kullum, fata mu a zauna lafiya, kowa ya addini. Domin ko idan mu tsakanin mu Kirista ka yaƙe ni a matsayin ka na Kirista, ka yaƙe ni musulmi, sannan ni in yaƙe ka a matsayina na musulmi in yaƙe ka, kaga za a waye gari ba wanda zai addini ma cikin mu. Kullum a yaƙi za mu kare, kuma manufar mu bauta ma Allah shine manufar halittar nan. To ala ayi hal, wannan shine sakona. Bana so bidiyon sai a duk abin da ya biyo baya wannan dai, duk abin da zai je biyo baya a garin kowane gari, wannan wa'annan mutanen suke haifar da matsala. Wannan shine. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.